Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyazu billah. Allah Ubangiji ka tsare mu daga irin wannan karantarwa da ake samu daga wasu daga cikin Wahabiyawa. Wallahi akwai matsala a cikin koyarwar Wahabiya, Salafiya, Izala. Wallahi akwai matsala. Wasu daga cikinsu, ba zan ce gaba ɗayansu ba, amma mafi yawanci abubuwan da yake faruwa, yacce za ka ga ƙananan yara 'yan mutsi-mutsi sun fito suna wasu maganganu na rashin ladabi ga ma manya-manyan malaman nasu ma na Wahabiya, Salafiya, Izala ba su ba su ba, suna faɗan maganganu wanda bai dace ba, da kuma sauran al'ummar musulmi da suke faɗan maganganun da ya kauce hanya. Kai, ba ma ga al'ummar musulmi ba kawai ba, kai iyayensu ma ba su bari ba. Yanzu 'yan uwa, insha Allahu zan ba masa da ku da bidiyon wani yaro, yaro ne ƙarami gaba ɗaya. Yaron nan ba na tunanin yaron nan ya ƙarasa cikakken shekara 17, amma yaron nan wai fitowa ya fi yana yi wa manyan kakanninsa ilimi, malamansa irin su Daurawa, irin su Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, irin su Sheikh Abdulwahab Abdallah, su fa yake raddi saboda sun fito sun yi ta'aziyya ga rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sun ce Allah ya ji kansa, sun yi yabo a gare, sun faɗi kyawawan kalamai a kansa, sun nuna nagartarsa. Wai shine yaron nan ya fito wai yake musu raddi, yake cin mutuncin iyayensa a raddin da ya yi. Wai yake cewa wai wallahi ko babarsa mahaifiyarsa ce idan ta mutu akan bid'a, wallahi ba zai mata addu'a ba, ba zai mata Allah yi mata addu'a ba, bare ma ta kai ga ma kaga har ya je a sa ya je a yi jana'iza da shi, a yi mata sallah, a kai shi makabarta, duk ba zai yi wannan ba. Wallahi zuwa zai ci gaba da uzurinsa na kasuwancinsa, na ruwansa da ita yar bidi'a kaza kaza. Yake gaya uwarsa, ya ce kaga mutum babansa wai ya rasu wai akan bidi'a, wai yana alini yana wayewa, ya dinga ganganu dai ire-iren wannan, har da kafa hadisi, wani hadisi wanda ba a mahallinsa yake ba, hadisin Abu Ubaida bin Jarrah yake kafa hujja da shi, wai ya kashe mahaifinsa a filin yaƙi. Ina hadisin nan zai hau abin nan da yake faruwa? ‘Yan uwa, ku tsaya ku ji wannan ya bawan Allah, wallahi abin ya girgiza ni. Wannan yaron idan iyayensa ba su fi irin aƙidar da yake kai ta wahabiyanci ba, wallahi ya samu dama zai kashe su. ‘Yan uwa, ga yaron nan ku ji shi, sannan Malam Zakir zai yi ƙarin bayani akan maganganunsa. Allah ya tsare mu. Jama'a, ku san inda za ku dinga kai ‘'ya'yanku neman ilimi. Na rantse da Allah da sani, idan batun bai yi da gaske ya san ina zai kai ɗansa neman ilimi ba, sai ɗansa ya zo yana kafirta shi, yana neman kashe shi ma. Allah ya kyauta.
Kai, idan mahaifiyata yau za ta mutu akan bid'a, na rantsa da girman Allah ba zan yi mata addu'a ba, babu ko rakiyar gawarta ba zan je ba. Zan je in ci gaba da sabgar kasuwanci na ne. Me ya haɗa ni da ita? Tana yar bid'a. Ka gane cewa addinin musulunci, aqida ta alwala'u wal bara'u wajibi ce sai an tabbatar da ita. Abu Ubaida, Abdullahi Amir bin Abdullahi bin Jarrah ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar, kuma manzon Allah saboda wannan ya ce li kulli ummatin amin wa amiru hadhihi umma Abu Ubaida. Kai ne an ce ka kashe mahaifinka, mahaifinka yana aikata bid'a, ka kira sa zuwa ga ya bari, bai bari ba, kuma ka tsaya kana nema masa gafara. Ka tsaya kana ne, babu maganar ka in ka nema masa gafara, kana nema masa gafara, ka zama mai sabo, sai ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda dan bid'a ne mushriki, ba a nema dukkan wanda yake Allah yana ko ina.
Shage dan takurariya, yankyasar masifa da bala'i. Wallahi malam, ko baka son kai zagi wani, in kaga yadda yake son batar da mutane sai ka zage shi, saboda gaba ɗaya la'antar Ubangiji ta gama hawansa. Ka duba ƙaramin yaro irin wannan malam, ɗan shekara 10 zuwa 12, wanda ko wando bai gama iya sawa ba, ya kafa wata uwar hula yadda ka san ya kafa kwando. Da hanci ko yake magana, amma ya rantse sai ya batar da bayan Allah. Wai kisa yake kawo ta 'ya'yan da suka kashe iyayensu a wurin yaƙi, wanda wayannan iyayen nasu fa sun takura wa manzon Allah ne, su suke neman su kawo ma annabi hari domin su kashe shi. Sai Allah ya ce to tunda sun matsa muku, sun zalunce ku, to ku yaƙe su. Uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu.
Allah ya ce tunda sun zalunce ku, sun matsa ku, to kuma ku yaƙe su, ku kashe su. Amma haka kawai mutum kuma wa'annan wayanda wannan kisa take magana a kansu ba musulmai ba ne, wayanda suke kawo mu annabi hari ne, saboda annabi ya kira su zuwa ga tafarkin Ubangiji sun kiyarda. To mu yanzu mu ba musulmai ba ne, yan ɗariƙu masu la ilaha illallah, in ka wuce yan ɗariƙa kuma wani irin musulmi kake nema? Yanzu musulmi dan uwanka kake neman a kashe? Wayannan ire-iren yaran da irin su Baffa Hotoro su ne asalin jinin Muhammad Yusuf, wanda yanzu wannan yana samun dama yanka uwarsa da ubansa zai, saboda ba tafarkin su ɗaya ba. Allah ka tsine mu irin wayannan, la'anta ta tabbata a gare su. Ku guji saka 'ya'yanku a makarantar irin wayannan mutane, kyankyasar masifa da bala'i. Kun ga abin da izala ta haifar, ƙaramin yaro ya zo ya kafirta iyayensa, har yana cewa ba ruwan shi da uwarsa, me ya haɗa ta da shi? Tun yana ɗan ƙaramin sa fa ka gani. Yanzu wannan da zaran ya girma, Allah kaɗai ya san masifar da zai haifar. Tun yana ɗan ƙaramin sa ya baranta da uwarsa, ya ce da ya raka ta jana'iza, da ya raka jana'izar ta gara ya je wurin kasuwancinsa. Kaga irin wa'annan idan ka tsaya ka duba asalin kisar tarihin rayuwarsu, zaka samu ya'yan shegu ne, ba akan tafarkin addinin musulunci aka haife su ba. An haife su ta hanyar banza, watakila aka yadda su wasu suka tsinta, ko kuma sun taso babu tarbiyya baki ɗaya, ba san darajar iyayensu da darajar bayan Allah ba. Saka su a cikin irin wa'annan makaranta ta wannan mummunar aƙida, wai salafiya kenan. Wai wannan su ne masu irin tafarkin salafiya. Abinda suke nufi da salafiya, masu koyi da asalin kaifin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan shine halin annabi. An juya tarihin musulunci ya koma zuwa yaƙi da zalunci, wanda yaƙin nan ko da annabi zai yi shi sai da kafirai suka takura mai, suna bin sa yana gudu, shi da sahabbansa suna ɓoyewa, sannan sai da Allah ya ba su izini ya ce su rama.